بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. قال المؤلف رحمه الله وللشيخ ويرحم لجميع المسلمين: باب ما يكره من الغضب والجزع عند الضيف. قال حدثنا عياش بن الوليد قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا سعيد الجريري عن أبي عثمان عن عبد الرحمن بن أبي بكر رضي الله عنهما أن أبا بكر تضيف رهطا فقال لعبد الرحمن: دونك أضيافك، فإني منطلق إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فافرغ من كراهم قبل أن أجيء. فانطلق عبد الرحمن فأتاهم بما عنده فقال: أدعموا. فقالوا: أين رب منزلنا؟ قال: ادعموا. قالوا: ما نحن بآكلين حتى يجيء رب منزلنا. قال: اقبلوا عنا كراكم، فإنه إن جاء ولم تدعموا لنلقين منه. فأبوا، فعرفت أنه يجد علي. فلما جاء تنحيت عنه، فقال: ما صنعتم؟ فأخبروه، فقال: يا عبد الرحمن. فسكت. ثم قال: يا عبد الرحمن. فسكت. فقال: يا غنثر، أقسمت عليك إن كنت تسمع صوتي لما جئت. فخرجت فقلت: سل أضيافك. فقالوا: صدق، أتانا به. قال: فإنما انتظرتموني، والله لا أطمعه الليلة. فقال الآخرون: والله لا ندمعه حتى تدعمه. قال: لم أرى في الشرك الليلة، ويلكم ما أنتم لما تقبلون عنا كراكم، هات طعامك. فجاءه فوضع يده وقال: بسم الله الأولى للشيطان، فآكل وأكلوا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki, yau ma kamar da muka saba muna karatun Kitabul Adab cikin Sahih Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, wannan masallacin mai albarka na Usman bin Affan Gadon Kaya. Yau muna 15 ga watan Jumadal Ula 1438 bayan jiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da yau watan bature na 12, 12 yau?
Yau 12.
To yau 12 ga watan biyu 2017 miladiya. Kamar yadda muka faɗa na ina jin hijira a kalanda yau haka yake 15 ko? Amma sai aka sarkin musulmi lissafinsa ya riga na kalanda ɗin. Yau 16 kenan. Na'am? A ru'uya abin da aka gani ya riga na kalanda da kwana ɗaya, kamar haka muka faɗa a nan ranar. Da zama tuna da Malam Nura ne ya ce min yau 15 ga wata, to shi sa nake son in daddale. A nan dai haka aka gaya min ranar cewa ru'uya ta riga kalanda da kwana ɗaya. To ina so in tabbatar da wannan dan wannan, Allahu a'lam. Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya yi babi a ainihin karatu da ya gabata akan girmama bako. Ya yi babi akan yi wa bako hidima, mutum ya wa bakonsa hidima da kan kansa, da kuma iyakance haƙƙin bakunta cewa lallai wajabci ne a kula da shi, ko yana da muhimmanci sosai a bashi ainihin kulawa ta kwana 3.
Ko kuma a yi masa karamcin da zai ishe shi ainihin makimancin wannan lokacin. Kuma rana ta farko ko rana ta ƙarshe, a bisa bayanin malamai suka ɗan tattauna, ya zamanto an masa 10 da 20 ta arziki, a gwaɓaɓa abin da za a bashi na alkhairi. Babi na ƙarshe da muka karanta shine cewa a yi abinci na musamman ga baƙo sunna ce. Man gani daga Annabi Ibrahim alaihissalam, kuma a hadisin Salman da ɗan uwansa Abu Darda ya sa aka yi masa abinci haka, sana alahu ta'aman. Da kuma yadda aka karhanta, aka so a yi wa baƙo wahala, amma aka karhanta kuma kada a yi ta ƙarƙare, a yi abin da ke na ƙarya, wanda yake akwai wahalar da kai, wanda mutum zai yi abin da yake ba ajinsa ba ne ba, ce zai wa bako, yana ganin cewa karamci ne ko kyautatawa ne. Muka royato, muka kawo hadisin Salman ɗin shi da kan kansa, wanda a nan wajen shi aka yi wannan karamcin, aka ba shi kulawa ta musamman masa na bako, cewa shi kuma wani mutum ya zo wajensa ya ba shi abinci mai sauƙi daidai abin da Allah hore masa. Mutumin ya nemi ƙari indirectly, ya ta karkare abin da zai iya, amma ba abin da ba zai iya ba, sai da ya ba da jinginar butarsa aka ba shi abin da bakon yake so ya sa mishi. To fassarar wannan shine, sannan kuma ya ce Annabi sallama kafin nan ya ce masa Annabi ya hana mu mu yi ƙarya wajen yi wa ainihin bako hidima. Ka kenan yana so ya ce in har ta kama za ka ci bashi, amma bashin da ka san za ka iya biyan sa, wannan ba ƙarya ba ce ba. In har za ka ci bashi ka biya wa bako buƙatarsa, amma bashin da bai wuce gona da iri ba, wanda daidai matsayinka ne, ka saba dama a hidimomin gidanka ma za ka iya cin bashin magi ko madara ka bashi ya sha a shayi ko kamancin wannan, ba laifi idan ka yi bakonka. Amma dai shi Salman ne rawaito hadisin, kuma shi ne ya haka kenan cewa irin wannan ta karkarewar sunna ce, ka ta karkare da iyaka karfinka, amma kar kai abin da ke na ƙaryar da za a ji ana faɗin labari don a faɗi labarin cewa kai wani ne, abin da yake ya saba da al'ada ta musulunci, takalluf, wa ma ana min mutakallifi. Haka Allah ce manzon sallallahu ya faɗa, bana daga cikin masu ƙarya in yi abin da yake yafi ƙarfi na. To haka yake a sunna ta bakunta. To babun yau yana bayani akan ma yukrahu min al-ghadabi wal jaza'i inda ad-dayf. Ba a so a dinga yin fushi ko kuma a nuna rashin haƙuri tare da baƙo. Ma'ana karamci cikakke, karamci cikakke ya zamanto an kauce wa duk wani abin da yake zai nuna damuwa tare da baƙo. Baƙo ya zo ne wajenka domin wata buƙata ko domin wata hidima, domin wani zumunci, to ya kamata kai ma ka nuna masa wannan haba-haba ɗin. A yadda aka haɗu lafiya cikin farin ciki, a rabu lafiya cikin farin ciki. Abinda ma ya yi na ba daidai ba, ka yafe masa, ka haɗiye, sama da idan ba bako ba ne ba. Yadda za ka yi wa bako ya ninka wanda ba bako ba, haƙuri da kau da kai da kara da sauransu. حدثنا عياش بن وليد قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا سعيد عن أبي عثمان عن عبد الرحمن بن أبي بكر رضي الله عنهما. An karɓo daga Abdurrahman ɗan gidan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, babba ne cikin 'ya'yansa, ina jin shine babba baki ɗaya, kuma ya ɗan daɗe cikin kafirci. Shine ma wanda aka rawaito cewa Sayyidina Abubakar a Badar ya so ya fafata da shi, ya so ya bi shi ya buge shi ko wani abu, Annabi sallama ya hana shi. To amma daga baya musulunta kuma ya ci gaba da nagarta kamar sauran sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya ba sai na Abubakar wani gata, duk ƴaƴansa sun musulunta, sai ya zamanto kuma har ya samu jikoki a cikin musulunci, kamar Abdullahi bin Zubair ɗan gidan Asma'u. Shi ma Abdurrahman shi ma ya haifi ƴaƴa cikin musulunci. Na san sunan ɗansa akwai Muhammad, bayan Muhammad ɗan gidan Abubakar da hukum Muhammad ɗan Abdurrahman. Saboda haka Na?
Sagir min sahaba. Sagir sahaba.
To shi Muhammad ɗin ko? To sai zamanto sai na Abubakar Babansa sahabi ne, Abu Quhafa, shi sahabi ne, ‘ya'yansa sahabbai ne, jikokinsa ma akwai sahabbai. An ce dukkan musulunci ba wanda ya samu wannan failar sai gidansa na Abubakar. Tabaka huɗu duka sun zauna sun rayu zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna mumine da shi. Ba wanda ya samu wannan gatan sai shi. Ta ɓangare biyu kuma ya samu, ta ɓangaren Abdurrahman dan namiji, ta ɓangaren Asma'u dan mace, Abdullahi ibn Zubair. Saboda haka Allah ya musu wannan tagomashin. Anna Ababakarin tadayyafa rahatan, sai na Abubakar ya karɓi bakuncin wata jama'a, mutum biyu ko mutum uku a wata ruwaya. Kuma bakin na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ba kuma baki ba ne ba, talakawa ne cikin sahabbai, yan suffa, ma'abota suffa wanda suke da ƙarshen wata rumfa da aka yi musu a masallaci, nan suke kwanciya, nan suke bacci, nan suke rayuwa, komai nasu a nan suke yi. Ahlus suffa da ake cewa, wanda suffa suke cewa su ne asalinsu, amma ba da gaske ba, babu inganci ga wannan nisba din. To su ne lokacin da musulunci ba shi da wadata, farko-farkon hijira, kafin a fara yaƙoƙi a samo ganimomi, ba su da makoma, ba su da mafaka. Saboda haka lokuta da dama in ba samu abin da za a babba su a nan ba, sai annabi sallallahu alaihi wasallam to kowa ya ɗauki mutum ɗaya ko biyu ya tafi da su gidansa, su je su ci abinci da shi a wannan daren. To saboda haka annabi ce mai abincin mutum uku ya ƙara na huɗu, mai abincin mutum huɗu ya ƙara na biyar. To jarumai irin sa Abubakar karimai, Allah karda gare su, sai su ɗauki mutane da yawa. To shi a wannan riwayar, a wannan hadisin, ina jin mutum uku ya ɗauka ko huɗu. Faƙali Abdurrahman, sai ce Abdurrahman, dunaka adiyafaka, ga baƙinka nan ka kula da su. Khudhum shine dunaka, khudhum, karɓe su ka kula da su. Fa inni muntaliqun ila annabi sallallahu alaihi wa sallam, zan je wajen annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fafrugh min kirahum qabla an aji'a, ka kula da gararsu, alƙira garar bako, to ka kula da gararsu kafin in zo. Fantalaka Abdurrahman fa'atahum bima indahu. Abdurrahman sai ya zo ya same su, ya kawo abin da yake wajensa na abinci. Taban da gidan Abubakar da gidan Abdurrahman aka kakkaro mu, aka tattaro, aka kawo baki. Faƙala at'imu, ku ci, haka yake kalmar?
أطيم نعم.
At'imu ko it'amu?
إيه
It'amu ko? It'amu yani ku ci, at'imu ku ciyar kenan, amma it'amu ku ci. Faƙalu aina rabbu manzilina, sai suka ce masa ina mai gidan, ina mai masaukinmu? Qalu ma nahnu, qala it'amu, ya ce ku dai ku ci abincinku, ba komai, baya nan, ku ci abincinku. Qalu ma nahnu bi akilina hatta yaji rabu manzilina, sai ce mu ba za mu ci ba sai mai gida ya zo. Saboda su ma sun san karaci ake yi, ba mamaki iyaka abincin kenan. Shi kuma mai gida bai zo ya ci abinci ba, aka cinye kuma, to ya za a yi kenan? Za a sa cikin damuwa. Haka suka sawwara a zuciyarsu. Na farko sun yi daidai, amma na biyun ba su daidai ba. Cewa ana cikin yanayi na rayuwa ta haƙuri, haka ne, kowa ba shi da wani abu na wadata a wannan zamanin galibi. To amma kasancewar a ce shi ba za su ci ba dole sai mai gida ya zo, wannan kuma karamci ne suka yi. Shi kuma Abubakar wannan yana ganin ba su masa daidai ba. Qala iqbalu anna kirakum, aqbilu anna kirakum, haka yake?
اقبلوا.
Iqbalu.
بالفتح.
Me fata din?
باو.
Eh, to fata sun mata fata.
فتح الباء. نعم، اقبلوا.
Iqbalu anna kirakum, ku karɓi garar ku, inji Abdurrahman. Fa innahu in jaa wa lam tat'amu lanalqayanna minhu. In dai Abubakar radiyallahu anhu ya zo ba ku ci abincin nan ba, za mu haɗu da fushinsa. Lanalqayanna minhu, za mu haɗu da abin da ba ku zato na fushi a wajensa. Mutum mai karamci yana da wannan abun, za ku ji karamcin nasa ma shi har ya yi zafi, Allah ya da gare shi. In ba ku ci abincin nan ba zai fushi.
Saboda ya san kuna jin yunwa, kuma uzurinsa da ya fitar da shi, kuma ya ce ku ci abincin nan, in ba ku ci ba zai samu damuwa da yawa, zai fushi. Qalu fa abau, sai suka ki. Fa araftu annahu yajidu alayya, sai na fahimci cewa, na zaci cewa lallai ni zai fushi da ni, ba su zai fushi da su ba, ni zai dora wa laifin cewa ban yi abin da ya kamata na tarairayar ainihin baki ba. Falamma ja'at nahaitu anhu, saboda haka da ya zo sai na ɓoye ne nesa gaban Abubakar, kara fushinsa ya kwararo a kaina. Faƙala ma sana'atun, baƙi ina wuni ina gajiya, ya ake ciki, kun ci abinci? Fa akhbaruhu, sai aka bashi labarin cewa ba su ci abinci ba. Faƙala ya Abdurrahman, sai ya kira Abdurrahman, zai faɗan nasa kenan, Allah ya ƙarar da gare shi abin da ya zata. Ya ce fasakattu, sai na shiru na ƙin amsa. Sun maƙala ya Abdurrahman, ya ƙara kira, fasakattu, na shiru. Faƙala ya gunthar, kai mutumin banza, kalma ce ta zagi, kai ƙaramin mutum, kai guntu, ma'ana ba guntun gajarta ba, wata kalma ce ta Hausawa, ƙaramin mutum ma'ana mara karamci, mutumin banza. Shi domin yanzu ya aiki na irin na li'am, haka suke cewa la'imin mutum shi ne bai san karamci ba, kishiyarsa karim, karim mai karamci mai mutunci, kishiyarsa la'im, kaskantacce mara mutunci bai san kima ba. To haka ya kira shi, ya gunza aqsamtu alaikum in kunta tasma'u sauti lama ji'ta, in dai ka ji magana ta, na rantse ka fito nan wajen, ka fito mutumin kawai. To da da uba ne sai a hankali. Fa kharajtu, ce sai na fito. Fa qultu sal adyafa, kana ce wallahi ka tambaye, ba yadda ban yi da su ba. Fa qalu sadaq, suka ce gaskiya ya faɗa, atana bihi, ya zo mana da abinci. Qala fa inna man tazartumuni, yanzu kenan jira na kuke dole sai za ku ci abinci? Wallahi la at'amuhu al-laila, to wallahi ba zan ci abincin naku ba yau. Ya sauran rantsuwa, Allah ka radda a gare shi, ba zan ci abincin naku ba. Faqal akharuna, su ma bakin suka ce wallahi la nat'amuhu hatta tat'amahu, mu ma ba za mu ci ba sai ka ci. Rantsuwa biyu ko? Mu ma ba za mu ci ba sai ka ci. Qala lam arif sharri kal layla, ni ban taba ganin matsala ba irin wannan daren. An taba haka in kawo baki gidana kuma sanar mun matsala, ku ci abinci kun ki ku ci, na rantse kuma kun rantse. Laifi 10 da 20. Wailakum, kai can kuma antum me haka, su waye ku, me yasa za ku yi mun haka? Lima la taqbaluna anna qirakum, me yasa ba za ku karɓi gara ku da muka ba ku? Hati ta'amak, ji kai Abdurrahman kawo abincin nan. Ya gane da gurinsa akwai matsala kenan ko, a kawo abinci. Faja'ahu, sai ya zo masa, fa wada'a yadahu, kudu sai sa hannun sai ya ce bismillah, ya ci abinci. Ya kai da rantsuwarsa kenan ko. Al'ula li shaitan, wannan abin da ɗauka na matakin farko da rantsuwa ta aikin shaitan ne. Aikin gaskiya shine in ci abincin nan a tare da ku. Fa akala wa akalu, sai kowa ya ci abinci hani'an mari'a. Haka an kashe wannan matsala kenan. Amma kuma me zai biyo baya? Sai ka fara rantsuwarsa, sai ka fara rantsuwarsa radiyallahu anhu. Kuma dama annabi haka ya ce, in ka rantse kan abu sai ka ga wani abin da ya fi shi alkhairi, to ka yi aikin alkhairin sai ka kafara. To me kafara? Ba da azumi ba ne ba, ko wata ciyarwa ko kaza, to me a ciki zaka iya, sai kai abin ka samu lada biyu kenan. Ka turmuza hancin shaidan da yana kai alkhairi, kuma ƙari akan wannan ka kankare wannan laifin naka da kai na amfani da sunan Allah da kai ba akan daidai ba, shi ma ka ƙara turmuza hancin shaidan kenan, baka da asara a duka ɓangarorin guda biyu. To da suna cin abincin da ya zo a riwayar, ko zai kawo ta nan gaba, nan ne yake na hadisa, ai ya ƙara kawo shi a nan kusa. Wani babin ne zai kawo shi. Ala kulli hal, wannan mahallin shahidi a nan wajen shine fushin da Abubakar ya yi radiyallahu anhu, fushin da ya yi da gajen haƙurin da ya haye rantsuwa, shi da kansa ya gane ya ce lishaitan, wannan aikin shaitan saka yi kurahu kenan. Kenan in ka fushi ga baƙinka aikin shaitan ne kai, aikin shaitan ko abin ƙi ne. Allah ƙara da a gare su. Haka Imam al-Bukhari yana so ya ce mana Duba da irin wannan abin da ya faru, ya kamata in bako ya zo, kai yanzu ka gane zurfin ruwan, shaidan zai iya ziga ka kai fushi akan bakonka, ka ɗauki matakin da bai kamata ba akan bakonka. Tun daga Sayyidina Abubakar yayi shugaban dukkanin mu'minan duk duniya bayan annabawa, duka duniya ba wanda ya kai shi wannan imani da martaba a wajen Allah subhanahu wataala an ka cire annabawa. To kuma ga abin da yayi na laifi da kuskure a farko, kuma ga matakin da ya ɗauka da kansa ya gano cewa aikin shi ɗan ne ya bari. To koyi da shi a nan wajen ba shi ne kai ke fashin ba, an ga fashin ka san shi ɗan zai kai ka ba. Nan wannan kuskure ne kar ka bi shi a kai, amma darasin shine kar ka bar abin da zai kawo fushin a zuciyarka, ka kauce masa iyaka iyaka. Shine mutunci da girmama ainihin bako. Wannan shine tarbiyyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya musu, cewa a girmama bako. Bakin nan ma bil hasil shi ya bashi su, ka tafi da su ka kula da su. To kuma dai yana ganin yana da haƙƙi cewa bai kamata su ainihin ƙi karɓan gararsa ba, bai kamata su rena masa ba. A yanzu ai sun rena masa karamci sani, ai shi karimi in ya isa karimi sai ya kwana da yunwa ko bakonsa ya koshi. Ina hadisin nan ɗayan hadisin sahabban nan da aka ce Allah ya yafe muku abin da duk kuka yi, Allah ya ga abin da kuka yi kuma ya sa ku aljanna. Wanda suka da bakon ya zo abincin ba zai isa ba, suka lallashi yara suka bacci, suka ɗauko abincin a kashe fitila. Ai mun karanta shi a baya ko? A kashe fitila, bakin aka yi musu wayo, kwanan ɗaya ne ba zai araba abincin ba. Saka haka suka haɗu da bakin da 'yan gidan da matar gidan da mai gidan da bakin, aka haɗu ana ci amma an kashe fitila. Saka shi ba ko ana ci ana yana ji kamar ana cin abinci, ana ta hira, ana ta zuba. Ashe su masu gidan ba su ci komai ba, kwana suka da yunwa. Shi za aka kashe wutar, dan inda wuta za a ga cewa ba sa cin abinci, sai a kashe fitila, kamar a ce kana zarinta ne ya kare ko wani abu. Aka ci abinci lami lafiya, baki suka ci suka hani'a, sai gode Allah suka yi bacci. Shi ma kuma bakin manzon Allah ne irin wannan abun sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da safe Allah ya yi wa annabi wahayi ya bashi labari ga abin da mutanen ka suka kuma ka ce sun zama yan aljanna saboda wani alherin da suka yi. To shi ma Abubakar watakila ya san wani labarin ko bai sani ba, yana ganin shi ma kimarsa da karamcinsa ya kai ko bai samu ya ci ba su su ci. Kuma an yi an yi an yi da su kan su ci ba su ci ba. Su kuma suna ganin ai kamar larurar su bai kai a ce su bar mai gida zauna cikin wahala ba. Ya kamata in ma 50-50 za a yi sai da su da mai gida, kada ya zo ya zamanto shi yana cikin damuwa na cikin kaza. Duk daga yaro matashi magidanci wakilin mai gida ya gaya musu wannan bayanin, amma su ma suka ja tunga, shi yasa shi ma abin ya fusata shi. Allah ya samu dace. Na'am.
باب قول الضيف لصاحبه لا آكل حتى يأكل. في حديث أبي جحيفة عن النبي صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا ابن أبي عدي عن سليمان عن أبي عثمان قال عبد الرحمن بن أبي بكر رضي الله عنهما جاء أبو بكر بضيف له أو بأضياف الله، فأمس عند النبي صلى الله عليه وسلم، فلما جاء قالت له أمي: احتبست عن ضيفك أو عن أضيافك الليلة؟ قال: ما أشيتهم؟ فقالت:
Qala awwa ma ashaitahum ko ashaitihim, namiji ne ko mace?
تهم.
Mace ce da ita yake magana. Wa ma ashaitihim.
فقالت: أردنا عليه أو عليه فأبوا أو فأبى. فغضب أبو بكر فسب وجد وحلف لا يطعم، فاتبعت أنا، وقال: يا غنسر. فحلفت المرأة لا تدعوه حتى يطعم. فحلف الضيف أو الأضياف ألا يطعمه أو يطعموه حتى يطعم. فقال أبو بكر: كأن هذه من الشيطان. فدعا بالطعام فأكل وأكلوا، فجعلوا لا يرفعون لقمة إلا ربا
Illa raba.
إلا ربا من أسفلها أكثر منها. فقال: يا أخت النبي الفراش،
Ya ukhta bani Firas.
يا أخت بني فراس، ما هذا؟ فقالت: وقرة عيني، إنها الآن لأكثر قبل أن نأكل. فأكلوا، وبعث بها إلى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر أنه أكل منها.
Na'am. Babi na gaba shi ma akan bako din ne.
Qawli dhayfi li sahibihi wallahi la akulu hatta ya'kul. Baƙo ya ce wa mai gidansa, mai masaukinsa, wallahi ba zan ci ba sai ka ci, irin yadda wancan bakin suka faɗa ko? To yanzu Bukhari ya ware masa babi, shi ma nan yana da asali, ma'ana kenan shi ma baƙo din yi haka bai laifi ba, bai laifi ba, shi ma nau'i na karamci yayi, domin za mu ji sahabbai har sau biyu sun yi haka. Fi hadithu Abi Juhaifa ta an Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Akan wannan maganar akwai hadisin Abu Juhaifa. Hadisin Abu Juhaifa shine wanda ya gabata kafin babu mu na ƙarshe a wancan karatun, hadisin kissar Salman da Abu Darda. Abu Juhaifa shine rawaito hadisi. A cikinsa shi ma in kun tuno da Ummu Darda ta bawa amini ko ɗan uwan mai gidanta Salman labari cewa mai gidanta baya kulata, kullum azumi, kullum sallar dare da sauransu, baya kulata. Shi yasa Salman ya ganta mubtadilatan, kayanta irin kayan zaman aiki, ba kayan ado irin na mace ga mai gidanta tana jiran zai dawo yanzu ko an jima ba. Ya ga bata damu da yanayin shirya jikinta ba. Me yasa haka? Ita ce ai shi mutumin naka ba abu ne da mishi a duniya, ba ruwansa da duniya. Tana nufin ba ruwansa da ita. To Salman sai ɗau haske kuma ya kunsa a zuciyarsa sai ya yi maganin wannan abun. Saka Salman ya da Abu Darda ya dawo, ya ce masa, sai ya sa aka yi masa abinci, ya sa Abu Darda ta masa abinci irin na bako, sai ya tura Salman ya ce bismillah, ci abincinka. Salman sai ya ce wallahi ba zan ci ba sai ka ci. Ya ce an yi azumi nake cewa ka zo ka ci abinci, wannan zancen azumin naka kai ka jiyo. Saboda haka suka ci tare a lokacin. Mahallu shahid a nan wajen Imam al-Bukhari yana so ya ce kenan wata sunna ce ta bakunta a zamanin manyan mutane sabbin manzon sallama, baƙo ya ƙi cin abinci sai mai gida ya ci, in dai ya fuskanci akwai maslaha a haka din. Shi wancan saboda ya ja hankalinsa ya taka masa birki kan koken da aka kawo masa. Su kuma na biyu a kisa da za mu karanta ita ce ta Abubakar ne da muka karanta a sama, saboda su kuma suna ganin cewa kamar na faɗa zai iya yiwuwa ƙuruce aka yi kurum, an yi ƙuru ne an ba su abincin mai gida shi kuma bai ci ba, saka bai kamata su kuma su cinye su bashi a cikin damuwa ba. To ba laifi in ka fuskanci haka ka ce a'a, zauna mu ci, zauna mu ci. Ban sani ban lokacin yara aka fi wa haka, me ya shi mai gida ba shi da matsala, amma an kawo abu mai daɗi wanda wataƙila yaro ko yaron mai gida ko ɗan mai gida bai saba cinsa ba. To inda yana da buƙata, in ba mai wayan gaske ba ne ba, za ka gani ya idansa yana ta kallon abin, yana ta haɗiye miyau da sauransu da sauransu. Kaga lokacin ana cikin karamci, mu al'adar mu mu saba mu cewa yaro ƙarami ko yaron gida zauna mu ci abinci ba, ba laifi ba ne ba ila haddin ma. In mutum zai iya da wannan shafafiyar ba laifi ya ci to zauna mu ci. In kuma ba zai iya haka ba to ya dan ciro wani ɓangare ya miƙa mishi ya je ya ci. In ma wannan bai samu ba ya rage mishi a ƙarshe ya bashi ya ci ko makamancin haka. To ya shiga cikin wannan babu. Saboda haka hadisin Abu Juhaifa kisa Salman ya nuna mana wannan ladabin cikin ladabba na bakunta. Kar ka bar mutanen gida cikin buƙata kai musu tadas, komai aka kawo ka handume ka haɗe kama yi guzuri da shi, ko haka wasu ke yi. Wataƙila za ka ga alamar buƙata, amma wani mugun ko kuma wani makwaɗaicin sai ya ɗauko ragowa abin da ya bari na kaɓakin na garar bakon ya lankafe shi a cikin leda ya cusa a cikin aljihu ko cikin jaka. Inda wadata mutanen kai kuma kai ne mabukaci ba laifi, don ai sun kawo ne don a ci. Amma dai in kaga akwai alamar buƙata ko an ɗan zira jiki wajen abun, kai ma sai ka karamci. Musamman kasan al'adar mutane ta takura kai, wasu na da takura kai wajen saukar bako, su ba shi kayayyakin baja-baja wanda watakila kowa a gidan yana da makamanci wannan buƙatar ko makamancinsa.
A cikin kisar Salman da kisoshi da yawa na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin waɗannan, akwai inda ake nuna cewa mata suna tarban baki. Wasu gidajen ma kamar kisar Salman da Abu Darda. Abu Darda bayan nan Salman ya shiga gidansa kuma ya ga matarsa. Malamai suna da mazhaba biyu akan wannan abun. Wasu malaman suna cewa galibi wannan kisoshin kafin hijabi ne, kafin a farlanta wa mata suturcewa ga barin maza baki ɗaya. Tunda shi ma wannan ya ɗauki matakai a musulunci, ba lokaci ɗaya aka ce mata su ɓuya ga maza ba, tunda al'adarsu ta da ba haka take ba. Sai daga baya aka farlanta musu, aka ɗora musu suturce jikinsu da kuma nisantar bayyanuwa ga maza in ba a wasu gurare ko wasu lokuta ba. Wasu malaman kuma suna tafiya kan cewa da akwai hijabin, an riga an saukar da hijabin a lokacin, to amma an amince daga fitina, ba halwa, ba kadaici wanda zai kawo riba. Riba a larabci ma'ana kokwanto, ya kawo fitina. Kuma akwai amincewa, kuma akwai ɗaukan mataki na sutura da musulunci minimum, mafi ƙarancin abin da musulunci ya ce mace ta suturce a jikinta ga wayannan mazajen. A nan ne ake samun matsalar fuska. Malamai irin su Albani masu cewa fuska ba al'aura ba ce ba fuskar mace, suna kafa hujja da irin wannan hadisan da dama. Su kuma sauran ɗayan ɓangaren malaman namu su Bin Baz da sauran malaman Saudiya sai su ce kafin hijabi ne ko makamancin wannan. Ala kulli hal, kowanne mutum ya ɗauka a ciki, in dai akwai matsala a wannan fitina ta wannan zamanin da Allah jarabe mu da ita, matan ba sa iya fitowa sai bayan sun yi kamar lokacin da miji zai kwanta da su, ko kuma sai lokacin da, ko kuma lokacin da ke cikin biki, ɗan za ta shiga gidan mijinta, haka take kyal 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 kyal, duk wani nau'i na kala ta ɗora a fuskarta, ta sa kore, ta sa yalo, ta sa ja, ta sa kasunan birjit, ta sa riga shara-shara a jikinta da dai irin wani ne fitinar wannan bai halatta a irin wannan ba. Malamin la group A ko group B ba wanda ya halatta wannan abun. Ƙarƙarin abin da ya halatta shine kamar da muka faɗa, minimum abin da ƙarancin abin da mace za ta iya bayyanawa ga mutanen da suke ba haramanta ba. Mafi yawancinsa kuma shine fuska da hannaye, fuska da tafukan hannaye su ne aka halatta a mace ta bayyana ga mutanen da suke ba muharramanta ba a bisa ƙauli na jumhurin malamai. Saboda sai a kula da wannan. In akwai kokonto, akwai tunanin fitina ko yanayin macen ko yanayin shi bakon, ko ba bako ba ne ba na nesa. Muna da gazawa da yawa a wannan ɓangaren, al'adunmu suna da muni a wannan ɓangaren. Mun kasa rabuwa da gargajiya da jahiliyanmu ta Bahaushe har yanzu akan ta yi, illa wanda Allah ya kiyaye. Lokaci guda kuma akwai watakila buƙatuwa a wasu lokutan aminai makusanta ya zama sun samu sanayya. In amini ya kai amini a wajenka, wanda mace za ta iya kai ƙara a wajensa, ƙara ka ko shawara ko wata musiba ta faɗo maka, ba laifi ka ɗauke hijabi tsakaninsu, irin wannan hijabin da muke faɗi. Matan sahabbai sun san juna, sun san junansu, sun san abokan mazajensu, sun san aminansu, suna da alaka da su, amma ba kowane kare da zomo ba, ko ya zo ya faɗa gidanka ko makamancin wannan. Wannan ba daidai ba ne ba, wannan haramun ne. Buɗe ƙofa haramun ne, kuma tsanantawar yana iya kawo abubuwa. Ba za mu ci haram ba ne ba rufe ƙofar ruf, amma kuma zai iya kawo wasu 'yan matsaloli a gaba. Sai zama mace tana rayuwa cikin wani uzla, ita kaɗai take rayuwa. In za ka kashe ta ba inda je ta kai kuka, ba inda ta nemi shawara, ko a kama ka sa Allah kiyaye a ce wani rigima ta faru an kai ka kurkuku, Kai wata ɗaya, wata biyu ba da zan kowa ba, wataƙila ba kowa ce a garin, ba ta da wasu mutane ko makamancin wannan. Haka duk mun ga wasu abubuwa sun faru irin wannan, sai ka ga a lokacin an samu cikin an shiga cikin kunci. Zaka musulunci addini ne na kowa, kowane ne musulunci ya yi mura'atinsa, ya ba shi haƙƙinsa. Saboda haka kadaran kada handa ake cewa ya zamanto ana tsaka-tsaki. Sai hadisi na biyu. حدثني محمد بن المثنى قال حدثنا ابن عدي عن سليمان عن أبي عثمان قال قال عبد الرحمن بن أبي بكر رضي الله عنهما جاء أبو بكر رضي الله عنه بضيف له أو بأضياف له. سيدنا أبو بكر ياذو da wani bako ko wasu baƙi gare shi. Nan mai ruwa yana yin kokonto ko ina sai ce bako ɗaya ne ko baƙi ne da yawa, haka ya raba ruwa. Amma wacce ruwayar ta sama ita babu ainihin kokonto a cikinta. Fa amsa inda Nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya zamanto dare ya cin masa wajen Annabi sallama. Falamma ja'a qalat ummi, da ya zo sai mahaifiyarta ta ce masa, ita ce Ummu Ruma, shi Abdurrahman mahaifiyarsa ɗaya da Aisha, su biyu ne kaɗai a ɗakin su. Sai an sai na Abubakar baki ɗaya guda biyar ne, biyu biyu ɗaya haka suke. Saboda haka sai ya ce ihtabasta an daifika, sai ta ce masa kama kara ga barin bakinka, aw adyafikan laila, ko bakinka a wannan daren. Qala aw ma ashaitihim, a baki ba su abinci ba, ba na ce a ba su abinci ba. Fa qalat aradna alaihi aw alaihim fa abaw, ta ce an ba su abinci sun ki ci, sun ce sai ka zo. Fa ghadiba Abu Bakr, sai Abubakar ya fusata, fa sabba wajadda, sai ya zagi Abdurrahman ɗansa, wajadda'a ya yi masa bakar addu'a. Na haka suke in sun yi fushi, iskwama in sun yi fushi saboda wannan jadda, mana Allah yanke kunnanka ko Allah yanke hancinka, haka suke cewa ijda anfa ijda udhnak, a yanke kunnanka, a yanke hancinka. Su sun saba mutane na yaƙi, an yi yaƙi kuma mummuna abin da ake yi shine a yi musla, a cire hancin mutum ko a cire kunnansa ko a kwakwale idansa dan a bakantawa majibantansa rai, kamar da aka sai na Hamza ko kamar da aka yi Hamza bin Abdul Muttalib. To shine in za su yi mutum mummuna addu'a in sun yi fushi sai su yi masa addu'a da wannan. Dama a kashe kama wannan an saba, qatalaka Allah, Allah ya kashe ka, sun saba Laraba. Jadda anfak, cire hancinka. Kalmomi ne da mun sha faɗa cewa haka suka gada a yarensu, kuma ba tare da wannan fahimtar ma'anar ko nufin ma'anar suke yin ta ba, haka yaren ya gada. Saboda haka lokaci guda ba za ka iya raba mutane da al'adarsu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa irin wannan kalmar, fakilatka ummuka ya Mu'az, uwarka ta yi wabinka ta rasa ka. To kana nufin annabi ya zage shi ne ko kuma annabi ne masa addu'a baka addu'a ne? Haka suka gada a yaransu. Ko ta riba ta daka, hannunka ya ci ƙasa, hannunka ya ci ƙasa, ma'ana ka rasa abin da za ka ɗauka sai ƙasa. To amma abin ya kurin darij alal alsuna. Alhamdulillah jama'a kowace al'umma tana ci gaba, tana ci gaba, tana rage wannan abubuwan gwargwadon hali. Wani lokacin da muka tashi kusan kowa yana yin ashar a ƙasar Hausa, kowa yana ashar kuntuma kuntuma, aka fushi sai a ninko ashar. Amma yanzu ba laifi, yanzu aka gida akalla dai cikin gida 10 da kila gida 5 ba a ashar, ko an ragu, an rage da yawa, yau da gobe, yau da gobe ana ta ragewa. In ba fushi ake ba sosai ba za ka ji an yi ashar ba. Ni da haka nake zato, inda nake rayuwa cikin mutane na haka ma abin ya ragu da yawa. Amma da gida 10 nan ala ɗaya za ka samu ko biyu da ba a yin manya-manyan ashar, sai an kunkumo ta can mai dumi-dumi a watsa ta. Allah ya kiyashe. To ire-iren wannan abubuwa, rayuwa ta jama'a tana canzawa da wayewa ko ilimi ko makamancin wannan, wallahu a'lam. Wa halafa la yat'amuhu, kuma ya rantsa ya ce ba zai ci abincin nan ba. Fahtabatu ana, ya ce ni ma sai na ɓoye. Fa qala ya gunzar, ce kai mutumin banza fito. Fa halafat almar'atu la tat'amu wa tat'ama, mahaifiya ta ce wallahi ba zan ci abincin nan ba sai ka ci ya mai gidanmu. Fa ghadiba, na'am. Fa halafa ad-dayfa aw al-dayfa alla yat'amahu aw yat'amuhu, su ma bakin su suka rantse ba za su ci ba hatta yat'amahu, sai Abubakar ya ci. Fa qala Abubakar, sai Abubakar ya ce ka anna hadhihi min ash-shaytan, jikinsa yayi sanyi, ce kamar wannan abun da shaidan ne, shaidan ne ya sa ni wannan rantsuwar, ya sa ni wannan fushin, to ya ci gidansu shaidan din.
Fada'a bi ta'am, sai kira aka kawo abinci, fa akala wa akalu, ya ci, su ma sai suka ci. Faja'alu la yarfa'una luqmatan illa raba min asfaliha aktharu minha. Sai Allah ya nuna musu wata karama saboda alkhairin da suka yi, kowa ya nufa alkhairi ga dan uwansa. Karamci yana da kima a wajen Allah subhanahu wataala. A hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam aka da ya zo maka abin da yake ta gaya wa mutane, afshu salam wa at'imu ta'am wa sallu bil layli wan nasu niyam. Daga cikin saƙon annabi, ku dinga yaɗa sallama tsakankaninku, ku dinga ciyar da abinci, ku dinga sallah da daddare. Afshu salam wa at'imu ta'am wa sallu bil layli wan nasu niyam. Kalmomi gajejjeru guda uku masu ma'ana, guda biyun duka rayuwa ce ta society, ta jama'a, ta zamantakewa. Annabi na cewa ku yaɗa sallama tsakaninku, sallama gaishe da mutane, assalamu alaikum, ina wuninku, ina kwananku, ya yara, ya iyali, yani dole kai haka buɗe zuciyarsa. Kuma in ba shi da abinci ku ba shi abinci, a ciyar, kar a ga wani mai yunwa a cikin al'umma. Haram kai ka cika ciki kamar makocinka bai ci ba, ko ga mutane suna ta wayo wayo ba su ci abinci ba, ka hana su. Sannan aka faɗi abin da za a yi wa Allah, wa sallu bil laili wan nasu niya, ku dinga sallah da daddare, mutane suna bacci, ka tashi ka gaya wa Allah bukatarka, ka gaya masa neman kusancinka da kake zuwa gare shi. To saboda wannan abin da kan alkhairi, sai Allah Ubangiji ya sa wata mu'jiza, wata karama a wajen. Fajalu la yarfa'una luqmatan, ba za su daga wata loma za su ci ba, illa raba min asfaliha aktharu minha, face inda suka cire abincin, wani abincin da ya fi wannan kaurin lomar ya maye gurbin wajen. Subhanallah. Su ci, su ci, sai suka abincin nan ya ƙi ya kare, su ci, su ci, sai ga abincin nan ya ƙi ya kare. Faƙala, sai Abubakar ya ce, ya ukhta bani Firasi, ma hada? Ke ya gidan manyan mutane, ya faɗi sunan iyayenta, wannan wace kuma albarka ce yau kika kawo mana? Qalat wa qurratu aini, na rantse da sanyin idanuna. Haka fasarar take, wa qurratu aini, ma'anarta tunda an hana ainihin halif billah, na rantse da wanda ya halicci sanyin idona. Sanyin idona sai ya zama to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ta nufin ƴaƴanta su suka saba cewa dai qurratul ayn. A wacan ayar
قالت قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا.
qurratu ayn li wa lak la taqtuluhu. To banda ita kuma fa, wajen muttaqina imama, babu qurratu ayn a ciki. Yau wa rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Saka qurrata ayn ai kenan, ko kuma manzo Allah take nufi. Saboda haka wanda ya halicci na wanda ya halicci ainihin iyaye, wanda ya halicci ƴaƴana ko wanda ya halicci manzo Allah sallama, inna al'ana la aktharu qabla an na'kul. Wallahi ni ma haka na gani, abinda yake yanzu a cikin kwanan yafi abinda muke ci yawa. Kafin mu ci abincin nan bai kai ma yawan haka ba. Fa akalu, sai suka ci abinci. Wa ba'atha biha ila annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ɗauki abincin ma ya ce a kaiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa dhukira annahu akala minha, an ruwaito cewa annabi shi ma ya ci wannan abincin mai albarka, saboda an taru akan karamci da girmama juna da mutunta juna. Sai ka ci, sai kun ci, ba za mu ci ba, kai ma sai ka ci. To da suka ci, sai Allah ya sa albarka daɗin daɗawa a cikin wannan abinci saboda wannan alkhairi da suka yi. Allah ya samu dace. Na'am.
نعم. باب إكرام الكبير ويبدأ الأكبر بالكلام والسؤال. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد هو بن زيد عن يحيى بن سعيد عن بشير بن يسار مولى الأنصار الرافع بن خديج وسهل بن أبي حثمة أنهما حدثاه أن عبد الله بن سهل ومحيصة بن مسعود أتيا خيبر فتفرقا في النخل، فقتل عبد الله بن سهل، فجاء عبد الرحمن بن سهل وهويسة ومحيصة ابن
Ibna Mas'udin
مسعود إلى النبي صلى الله عليه وسلم فتكلموا في أمر صاحبهم، فبدأ عبد الرحمن وكان أصغر القوم، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: كبر الكفر. قال يحيى: يعني ليلي الكلام الأكبر. فتكلموا في أمر صاحبهم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أتستحقون قتيلكم أو قال
sahibakum.
صاحبكم بأيمان 50 منكم؟ قالوا: يا رسول الله، أمر لم نره. قال: فتبرئكم يهود في أيمان 50 منهم. قالوا: يا رسول الله، قوم كفار. فوداهم رسول الله صلى الله عليه وسلم من قبله. قال سهل: فأدركت ناقة من تلك الإبل فدخلت مربدا لهم فركزتني برجلها. قال الليث: حدثني يحيى بن بشر عن سهل قال يحيى: حبست أنه قال حسبت أنه قال مع رافع بن خديج.
حسبت.
وقال ابن عيينة: حدث يحيى عن بشير عن سهل وحده. وقال حدثنا مسدد.
Ya isa, ba lokaci, bari mu ga wannan ɗin ko zai samu. Babu ikramul kabir, babun da yake magana akan girmama babba, babba a shekaru ko babba a daraja, a girmama shi. Idan manya ne suka haɗu da manya da ƙanana a shekaru, a gabatar da manya masu shekaru. Idan tsare ku ne wanda ba sai an bi salsala ba a gane ba, ana da ganin dukkansu ɗaya, to sai a duba wanda fi su kima da daraja a gabatar da shi. Wa yabda'u al-akbaru bil kalami was su'al, kuma babba din wanda ya fi shekaru ko wanda ya fi girma shine zai fara magana, kuma shine zai fara tambaya ko ba da masa tambaya. Ya kawo jinsa daga Rafi' bin Khadijin da Sahal Ibn Abi Hathmata sun bawa Bushair bin Yasar labari cewa Abdullahi bin Sahal da Muhayyisatu bin Mas'ud duk sahabbai ne.
رضي الله.
Allah karar da gare su. Ataya Khaybar, sun je Khaybar. Khaybar, Khaybar ya Yahud, jeshi Muhammad saufa Yahud. Khaybar gari ne na ainihin Yahudawa masu arziki, arzikin noman dabino, kuma sun daɗe suna ba wa musulunci ainihin barazana, suna ba musulunci tsoro a lokacin. An gama da Yahudawa na cikin Madina duka, Banu Qainuqa da Banu Nadir da wace ce ɗayar?
بن قريظة.
Da Banu Quraiza. Saura Khaibar tana nesa kaɗan daga Madina, kilomita na jan yafa 50 tsakaninsu da yawa. To amma dai suna da alaƙa da wannan Yahudawa na Madina sosai. Wasu ma daga cikin wannan da aka yaƙe su can suka je suka tare a Khaibar ɗin. Wadda rana ce dama wacce ake jiran taron da za a yi yaƙi da su. Dole an san za a yi yaƙin da su, kuma an yi yaƙin, in ba manta ba su ne a nan ne aka sa Annabi sallama wannan gubar wacce ta ce da bibiyarsa har lokacin da zai bar duniya sallallahu alaihi wasallam. Allah ya masa da sharrin su. Saboda haka Yahudawa muna da jini a cikin su, ma'ana suna da akwai jinin fansa tsakaninmu da Yahudawa fil haƙiƙa. Nan da musulunci wannan abun ba a karkare cewa lallai lallai haka, amma dai akwai shubha a kansu mai ƙarfi. Saboda haka sai aka je wayannan matasan guda biyu suka je garin Khaibar, fatafarraqa fi nakhli, sai suka rabu suka shiga gonakin ainihin dabino. Fa qutila Abdullahi bin Sahal, sai aka kashe Abdullahi bin Sahal. فجاء عبد الرحمن بن سهل وحويصة ومحيصة ابنا مسعود إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم. سيسو ‘yan uwan ɗan uwan shi Abdullah, sunansa Abdurrahman, sai ya zo da wanda aka je aka suka tafi da shi da Abdurrahman da Abdullahi din aka kashe shi a can, shine Muhayyisa da ɗan uwansa Huwayisa, dukkaninsu aminan juna ne. Sai suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fatakallamu fi amri sahibihim, sai suka tattauna da shi akan al'amarin da ya faru ga shi Abdullahi bin Sahal, cewa ga yadda aka sun zo sun gan shi a mace a cikin wata rijiya ko wani wajen idan ruwa da yake ainihin sha da wasu gonaki. Kurin ana aka same shi, ba a san waye ya kashe shi ba, ba a ga wani abu ba, ba a bar wata alama ko wata shaida da za a iya gane cewa ga mai jinin ba. Amma dai Yahudawa ne, garin Yahudawa ne. An je wata zancen noma ne ko makamancin wannan, tunda ai daga baya bayan an ci su da yaƙi din an ba su aiki, A gonakin ne ya zama to annabi ya ƙwace gonakin, sun zama na baitul mal, suna aiki akai ana biyan su. Fa ba da Abdurrahman, to ga mahallu shahid, Abdurrahman shine dan uwan Abdullahi wanda aka kashe, sai ya fara magana. Wa kana asghar alqawm, shine mafi kankanta su a shekaru. Mutane uku da suka zo da Abdurrahman da Muhayyisa da Huwayisa. To Abdurrahman tunda shi kama matsalar tasa ce sama da ta kowa, sai ya fara magana. Fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ce masa kabbir al-kubar, kabbir kabbir, ba babba matsayinsa, ka ba babba matsayinsa, ba kai kamata ka fara magana ba. A cikin ku akwai wanda ya fi ka cancanta ya magana saboda shekarunsa ya fi naka. Qala Yahya, ɗaya daga cikin masu ruwaya yake cewa ma'anarsa liyaliyal kalamal akbaru, wanda ya fi girma ya fi shekaru shi ya kamata ya magana. Fatakallamu fi amri sahibihim, sai kuwa suka yi magana akan al'amarin sahibin nasu. Ina ta Muhayyisa shine akbaruhum, a wannan ruwaya bai bayyana ba, bai faɗe shi ba a nan wajen, amma da wuta da nake da na karanta yana son Muhayyisa shine babba, saka shine yi magana. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce musu atastahiquna qatilakum aw qala sahibakum bi aymani 50 minkum? In kuna son diyar dan uwanku to ku yi rantsuwa 50. In kuna son diyar dan uwanku ku yi rantsuwa 50 cewa lallai Yahudawa ne suka kashe muku shi. Sai a samu mutum 50 ko makamancin haka ya zamanto sun rantse akan wannan al'amari, shi ake cewa alƙasama. Idan suka rantse din za su cancanci, a wajen wasu malaman za su cancanci ainihin kisasi. Dole Yahudawan su fito da wanda ya kashe shi a kashe shi, ko kuma a ba su diya aƙalla kenan. To a nan annabi ƙaramin ya faɗa cewa diyar tastahiquna qatilakum bi aymani 50 minkum, za ku sami ainihin diyar dan uwanku ko wanda aka kashe muku da rantsuwar mutum 50 daga cikinku. Qalu ya rasulullah amrun lam nara, ya rasulullah ai mu ba mu gani ba, an dai gan shi a kashe amma ba mu ga me ya faru ba gare shi. Qala fatubarri'ukum yahudu fi aymani 50 minhum. To in haka ne Yahudawa su zo su barra'antar da kansu, su ma su rantsuwa 50. Haka kasama take. In ku kuna da shaida ku kuma da wani shubaha mai ƙarfi to ku rantse rantsuwa 50. Suka ce mu ba mu gani ba ya rasulullah, mun dai ga mutum a mace, kuma a cikin garin da yake na Yahudawa ne zalla. To wanda ya je wajen nan dai zuwa yi wani abu kuma ba alamar cewa wani bako yana da hannu a cikin al'amari. To amma dai ba mu da ƙarfin gwiwar mu rantse. To su Yahudawa su rantse. Qalu ya rasulullah ya qawmun kuffar. Sai su Huwayisa da su Abdurrahman suka ce ya rasulullah za na fa kafirai ne, ba abin da ba su iya yi ba, za su iya rantsewa cewa babu jinin a kansu. In ba su rantse ba su ne masu jinin. To amma in kuma sun ga dama tun a ranar ne za su iya rantsewa, shikenan magana ta tafi a banza. Fawadahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi sallama min qibalihi, daga wajensa ko daga dukiyarsa ko daga baitul mali, sai ya ba da diyar ainihin Abdurrahman Abdullah ragumi 100. Qala Sahal, Sahal ya ce fa dawtu naqatan min tilkal ibil, sai na sami ɗaya daga cikin wa'annan raƙuma, fa dakhaltu mirbadan lahum faraqadatni birjliha, ma'ana shi daga baya aka haife shi, shi ɗaya da cikin masu ruwaya kenan. Saboda haka sai na kai lokacin da har ma na riski ɗaya daga cikin wannan raƙuman, na shiga cikin garken su, shine mirbadin da ake daddaure su, faraqadatni birjliha, ta wato ainihin harbe ni da kafarta. Yana so tabbatar da cewa fa lallai labarin haka yake, har ma ya samu ɗaya daga cikin raƙuman, gashi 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 gashi. Wannan nau'i ne na musalsal da ake cewa mutum ya faɗi wani abun da yake ya haɗu da lokacin da aka yi haditha ta ainihin riwayarsa.
Na'am, sai kawo wani riwaya. قال يحيى حسبت انه قال مع رافع بن خديج وقال ابن عيينة حدثنا عن بشير عن سهل وحده. Wannan masaloli na isnadi ta kama Allah shahida a cikin hadisin shine Annabi sallama ya ce ƙarami ya baro babba magana. Musulunci addini ne na dattaku, na mutunci, na sanin ya kamata. Saboda haka ko da mutum kana ganin kanku ɗaya a wasu a sana'a, ko kanku ɗaya wataƙila darajar gidaje ko wani abu, ko wajen kasuwa ko masallaci kanku ɗaya, to dole ne ka bawa ba, ko makaranta kanku ɗaya da mutum ajin ku ɗaya amma kuma ya girme ka, to a musulunci ya ce a girma wannan shekarun nasa, a girma wannan shekarun nasa. In dai babu wata miza ta musamman da za ta sa kai kai magana ɗin nan, har da miza ɗin ma. Abdurrahman ɗan uwan Abdullah jinin nasa ne, shi ya fi kamata ya magana ta wannan fuskar. To amma tunda da Huwayisa da Muhayyisa duka tare suke, kes nan tare suka kawo shi, kuma abin da zai faɗa ba zai fi su iya faɗa ba ko sauran sai Annabi ce babba ne ya kamata ya magana, amma ya hana shi ainihin yin magana a irin wannan yanayin. Saboda haka girmama babban mutum, girmama shekarun mutum yana da asali, yana tushe a cikin ladabi na rayuwa a musulunci. To an ce lokaci yayi, abin da fara daidai Allah ainihin ba mu ladansa, kuskure kuma Allah ya gafarta mana, ya yafe mana. Shekaran jiya ko shekaran jiya wancan daren Juma'a ne ko kuma daren Alhamis? Daren Juma'a wasu fitinannu 'yan ta'adda sun yi ƙoƙari za su yi wa wani babban malami mai da'awa a wannan garin aika-aika, Malam Abubakar Umar Rijiyar Lemu Kandahar. An ce an haura gidansa da niyyar za a aika-aika irin wannan ta zamani da aka saba ta fitina. To amma da Allah Ubangiji ya kare shi, baya gidan, iyalansa ma da dama ba su gidan, ba dai taɓa kowa ba, sai dai an yi ɓanna irin kuma da mummunan nufi sosai. An ci har text message irin na barazana da sauransu. To ba na abu ne ba illa abin da ma'abota ƙarya, ma'abota addinin banza, batattu, 'yan wuta suke ƙoƙari ko su razana mutanen gaskiya masu alkhairi, masu kira zuwa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba abu ne wanda yake mai karewa ba dama, ba kuma abu ne wanda yake zai hana a ci gaba da abin da ake yi ba, illa dai dole ne mu ce kaico wanda suke wannan abu, Allah Ubangiji mai musu da niyyarsu a kansu, Allah Ubangiji ya ɗauki mataki a kansu, Allah Ubangiji nuna musu iyakarsu. Su kuma malaman sunna da dukkanin ma'abota gaskiya, Allah Ubangiji ya ƙara musu kariya, Allah ya ƙara musu tawfiki da dacewa su ci gaba da isar da saƙonsu yadda ya kamata. Ana makota ma na san wani gida da aka ce ɗan gidan an masa mummunar kisa, nan gidan mai tangara. Wannan abu ya kowa ciwo, mutane suka makota a wajen sun ji ciwon wannan abun. Allah Ubangiji ya masa rahama ya gafarta masa, Allah Ubangiji kuma ya tona asirin masu irin wannan aikace aikace da kidnappers da waye a wannan hanyoyin. Yanzu abin ya zama barkatai, sai dai jama'a su ƙara jin tsoron Allah, a ɗauki matakai na koma zuwa ga Allah. Ita kuma hukuma da jami'an tsaro su ƙara kulawa cikin abin. In kuma bai zo same ka dan uwa, mutum ya tabbata kan gaskiyarsa, ya roki Allah haɗuwa da Allah cikin aminci, shikenan kawai. Duniya dama ko an baka ba na abu ba ne ba a cikin ta, dole zaka mutu, lokaci ne. Ya abin da kake na alkhairi kar ka daina yin sa, kar ka kasa kasuwancin ka, kar ka kasa da'awarka, kar ka kasa komai naka. Ya ka dai matakai na a samu zaman lafiya, dole ne kowa ya ɗauki abin da zai iya a ciki. Kai ma ka ɗauka, ka sa wasu masu ɗauka gwargwadon hali da tsaro da komai, duk abin da mutum zai iya kada ya kasa. Malamai kuma dole ne a ƙara kula da su, samari da zarata da jami'an tsaro namu cikin gida Ahlus sunna, da abin suka ji na fargaba, na kokonto wanda yake akwai alamar tambaya a kansa, faɗakar da malamai su ɗauki matakin da ya kamata. Allah Ubangiji kiyaye mu, ya tabbatar da mu kan alkhairi. Allah ji kan wanda suka gabata, Allah Ubangiji mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.